بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da muka yi sanarwa jiya, yau zan fara karatu a cikin littafin Masailul Jahiliya na babban malami Muhammad bin Abdul Wahab. Wannan kamar zai zama mabuɗi ga duk wanda yake so ya karanta tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda za a yi bayani ne ka san wani irin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a cikinsu, ya yanayin siyasansu, ya yanayin addininsu, ya yanayin mu'amalansu. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba taso a cikin mutane musulmai ko mumine ba, ya taso ne a cikin al'umma, kuma ya yanayin duniyar sa yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso akwai dauloli masu ƙarfi irin Roman Empire da sauransu. To ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da wannan mutane? Shin ya musu muwafaka akan abin da suke kai ne, ko kuma ya zo yayi addinin shi ne da saba musu? To wannan akwai wani littafi, sharhin wannan littafi wanda wani babban malami yayi, Alusi, wanda ɗalibin ilimi ya kamata ya koma kai. Mu ba za mu kawo shi ba saboda ba ma so mu tsawaita, muna so saƙon ya isa kan inda muke so ya tafi ne. To wannan littafi shi Muhammad bin Abdul Wahhab ya gina shi akan wani a cikin usul, a cikin asali, a cikin usul ɗin musulunci, abin da ya zama wajibi yana cikin aƙida da tauhidi na mumini yayi aiki da shi, shine mukhalafatu ahli jahiliya wal mushrikin wal kafirin. Dole a cikin aƙidan Ahlus sunna wal jama'a, a cikin aƙidan manzon Allah da sahabbai, shine akwai saba wanda ba musulmi ba. To malamin ya gina wannan littafi ne akan wannan asali na musulunci. To shi yasa za mu tattauna mu ji hadisai da ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka nuna yanda wajibi ne dole sai musulmi ya saba wanda ba musulmi ba. Mushriki ne, kafiri ne, ahlul kitab ne, ba a bin su, ba a musu biyayya a cikin abin da ya shafi al'adarsu ko addininsu. Saba musu ake yi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo aikata. Shi yasa a addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu shiga barna a gyara, babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo suna da gwamnati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo suna addini, suna komai, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga cikin su ya gyara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ja layi yayi nashi addinin. Sai haka duk wanda kaji ya ce wai a zo a shiga cikin shirka ko a shiga cikin barna a gyara, wannan ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, sai dai addinin izala da sauransu. Amma da aka ce wa dan izala shin ya halatta mu shiga dariƙa mu gyara, zai ce a'a. Da aka ce mu ya halatta mu shiga shi'a mu gyara, zai ce a'a, saboda wannan babu kuɗi, ba a samun abin duniya. Amma abin da ya shafi kafirci na demokradiyya sai ya ce maka eh, a shiga saboda lalura. Kuma ƙarya yake, babu shiga a cikin addinin manzon Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mukhalafa yayi, saba musu yayi. To a duk lokacin da kace zaka saba mutane, ba za ka yi addini irin nasu ba, ba za ka yi al'ada irin nasu ba, to fa ba kai ba zaman lafiya tsakaninka da su. Duk wanda ya ce ba zai bi Yahudu wa Nasara ba, to fa ya shiga me za su kuntata mishi a rayuwar duniya. Amma duk wanda yake so ji daɗin rayuwar duniya, ya je lahira shiga wutan jahannam, ba matsala. Duk abin da Yahudawa suka ɗauko suka kawo an sa kawai, ko ma menene, kaka damu. To wannan kai kanka asara duniya lahira kenan. Amma asalin addini tsayawa ake yi, kai naka su yi nasu. Ba a shiga cikin kowace addini a ce za a gyara. Dama wannan shi maqasudin masa littafin. Shi yasa ban malami Ibn Taymiyyah ya littafi babba sai da wannan mas'ala, shine Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim. Ibn Taymiyyah yayi magana mai tsayi a cikin littafin cewa dole ne sai musulmi ya babbanta da waye, da wanda ba musulmi ba.
Dole ne, wajibi ne, wannan shine addinin musulunci. Ba inda aka kawo cewa wai mutum ya je ya kamanceceniya da arna ko mutum ya kamanceceniya da wanda ba musulmai ba, wai sai da ya kawo wata maslaha ko ya kawo gyara. Wannan ba addinin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne, wannan ba Qur'ani ba ne, wannan ba sunna ba ne. Shi yasa duk wanda kace ya kawo maka dalili ba zai iya kawo dalili ba. To za mu ɗauko sharhi na Alusi, ya kawo babi da yake cewa hukum mukhalafati ahli jahiliya. Menene hukuncin musulmi ya saɓawa wanda ba musulmi ba? Kar ku manta manzon Allah fa da ya zo fa iyayensa ya tarar fa, akwai kakanninsa da baffanninsa suna fa kan wannan addinin ne fa, suna fa da gwamnatinsu fa, suna fa da al'adunsu fa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙi bin su, ya ƙi bin su, ya tsaya addininsa. To kai kuma yau ka ce kai mabi manzon Allah ne, aka yi maka kana bin Yahudu wa Nasara? Ya aka yi maka cewa Yahudawa su ne ba a yi bambance kai da Yahudawa, ba a yi bambance kai da mushrikai, ba a yi bambance kai da 'yan duniya? To wajen addini kake yi? Malai ke cewa laqad zaharatun nusus min alkitabi was sunna ala wujubi mukhalafati ahli jahiliya. Lallai Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo wanda suke nuna cewa wajibi ne mutum sai ya saba wa Yahudawa, sai ya saba wa jahilai wanda suke addini in na jahiliya, kuma sai ya saba wa mushrikai. In aka ce wajibi a musulunci, abin da ake nufi shine abin da idan ka yi za ka shiga aljanna, idan baka yi ba za ka shiga wutan jahannama. Yanzu sallah mai hukuncinta a musulunci? Wajibi. Wanda ya bar sallah fa kaga yana cikin hatsari. To haka wannan abin da za a karanta cewa dole sai ka saba wa duk wanda ba musulmi ba wajibi ne. Da za ka ce a kai za ka yi musulunci amma ba ka saba musu ba, har yanzu musuluncin ka bai cika ba. Kuma babu wani al'umma da za su dinga ba Yahudu wa Nasara biyayya face sai Allah ya kawo kaskanci a cikinsu. Kuma duk lokacin da ka ce kai za ka bi wani ne, za ka koyi wani ne, abin da ka sa a zuciyarka shine mai wancan ya fi ka. Duk mai kwaikwayon wani addini ko kwaikwayon wasu gwamnati irin na wasu, me yake nuna cewa shi nashi bai kai nasu ba? Saboda haka wajibi ne, hadisi da ayoyin Kur'ani sun nuna wajibi ne sai ka saba Yahudu wa Nasara. Wajibi ne ka keɓe, ba a shiga cikin ɓarna don a gyara ɓarna, ba a shiga. Dole sai ka ja gefe ka yi addininka. Wa tahrimu tashabbuhu bihim. Sannan nasoshi sun zo akan haramci kokaya ko kamanceceniya da waye, da wayannan wanda ba musulmi ba. Wajen sutura ne, wajen cin abinci ne, wajen shan abin sha ne, wajen bacci ne, komai sai ka saba musu. Babu wani nasu da ya zo ya ce a ka shiga sai ka gyara, a'a, sabawa ake yi, jallayi ake yi, ba wani mushriki ko wane ne shi. Kakka yi da ruɗe ka. Ba inda aka shiga cikin ɓarna ka ce za ka gyara. Malai ce sawa'un kana fi ibadatihim aw adatihim. Wannan saba musu za ka yi ko kuma haramcin tashabbuhu da su, ko da ya shafi addinin su ne ko da ya shafi al'adansu ne. Wa ajma ahlul ilmi ala zalika, ijma'i ne na malaman musulunci cewa dole sai an saba wa yahudu wa nasara, sai an saba wa mushrikai, sai an saba duk wani wanda ba musulmi ba. To a nan saban kala biyu ne. In ka bi musu son zuciya akan abin da ya shafi addini, ka fita a musulunci. Bai Yahudi ya kawo wani abu ya tsara na addininsa, kai kuma sai kai masa biyayya a ciki, ka zama me? To wannan za ka fita a musulunci. Akwai kuma abin da ya shafa haramun ne bai kai kafirci ba, wannan kai musu biyayya a ciki ka faɗa cikin haramun. Sai ya ce wal kasratu nususul warida fiha, ayoyi da yawa fa a Qur'ani in ka ɗauka wajen kashi nawa, wajen kashi ɗaya a cikin kashi 100, wajen kashi ɗaya a cikin kashi 10 na Qur'ani fa wannan abin da ke karantarwa. Yace ijtahadtu fi hasri dilalatiha ma istidlali li kulli dalalatin bi nafsi aw akthar fa kanat ala nahwi al-atiya. Mala ya ce ayoyin da hadisan sun yawa, zai takaito ciwon da zai kawo ko idan ya nuna maka abin da ake nufi. Awwalan, ta farko mala yake cewa al'amru sarihu bi mukhalafati. Wannan nassi ne ya zo kiri-kiri kai tsaye, babu wata tawili, babu wani tafsiri, babu wanda yake buƙatar tafsiri. Nassi ta zo cewa dole dole sai ka saba wa Yahudu wa Nasara, Sai ka saba wa ahlul jahiliya, sai ka saba wa mushrikai. Ba nassi ce kai tsaye, ba wani magana tawili ko a maka wani sharhi. Yake cewa ja'at ahadisu annabi sallallahu alaihi wasallam sarihatan fil amri bi mukhalafati ahli jahiliya. Hadisai sun zo kai tsaye wanda ake baka umarni, ba sunna ba ne, wajibi ne. Duk wanda bai saba musu ba, wallahi yana cikin hatsari. Babu rangwame, ba sunna bace ka ce ai su, a'a, wannan wajibi ne, dole ne, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka umarni. To amma fa ka ce zaka yi a yanzu dai, zaka shiga cikin rayuwar kunci da bala'i, talauci, komai zai same ka. To sai ka auna da ka zauna a rayuwar duniya talauci, ka je lahira ka shiga aljanna, da kuma ka bi Yahudu wa Nasara 'yan demokradiyya ka more, bayan kuma ka je jahannama ka shiga, ka je lahira ka shiga wuta, sai ka zaɓa kanka. Zaɓa ake. Duk wanda kaga ya bin Allah, na rantse da Allah, duniya ne ta hana shi. Duk wanda ya ga bin Allah, ba wani uzuri. Yanzu ku duba Abu Talib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba ku gani me ya hana shi shiga musulunci. A tarihin musulunci ba za a iya manta da shi ba fa. Har yau ba a samu wani malami a duniyar musulunci bai dai ba musulunci taimako irin taimakon da waye da Abu Talib ya ba musulunci. Amma in ka ji dalilin da yasa ya yi musulunta, sai ka auna da dalilin da yasa yau mutane ba sa bin addini, sai ga ashe babu mafita ba. Sai ga babu mafita a cikin mutane. Baka da wani dalili, kana tsoron talauci, kana tsoron ɗauri ko kisa, sai yasa ka bi su, baka yi dalili. Saboda duk taimakon da zaka bayar fa baka sai ka bayar wanda Abu Talib ya bayar ba. To amma da yake musulunta, kun ga da Allah subhanahu wataala ya da shi. To shi yasa shi da kanshi yake faɗa abin da ya hana shi musulunta. Bayan in yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi, da irin taimako da yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib yana da wanda ake ana da lamiya wanda ake kiranta ta Abi Talib. Kaje ka ji in yaban da yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qurayshawa suka zo suka samu Abu Talib, suka ce Abu Talib, ka ba mu Muhammadu mu kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dame mu, Muhammadu ya dame mu, yana ta zagin allolin mu. Ka ba mu shi mu kashe, kowa ya huta. Abu Talib hankalin shi ya tashi, ya tara manzon Allah, ya kira shi, ya zaunar da shi, ya ce ya Muhammad, babu sassauci ne? Ka sassauta mutanen nan, kaga cutar da suke mana yayi yawa, kaga bala'in da ake ciki, ba siya ba siyarwa. Aka ƙi siya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ƙi siyar musu, aka ƙi aura, aka ƙi auren musu, babu uzuri. To da Abu Talib ya gane al'amarin haka ne, sai ya ce to fa shikenan, sai me sai ya cire tsammani shi ma, sai ce musu to fa ba su iya kashe manzon Allah ba sai sun me, sai sun fara kashe shi kafin su kashe manzon Allah. Duk da wannan ba. Halimun rashidun adilun ghairu ta'ishin. Airtel ɗinka akwai full? Airtel ɗinka yana full? Bai nuna maka wajen sa password ba. Kawo wayan kawai, ciro wayan.